Akaram kallah, menene hukuncin mutum ya je wurin wani malami ya yi masa istikhara akan wani abu da zai yi, ya gaya masa da alkhairi ko babu alheri? Bai halatta ba, baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal ma bid'a ne a addini ka je ka ce wai wani ya yi maka istihara. Na farko dai, ba haramta ka je ka ce wani ya maka addu'a ba ne, daban yake wannan. In addu'a ne zaka ce malam amun addu'a ina neman wani abu, amma batun wai ka je wai wani malami wai ya duba maka, wai ya ma istihara ya duba maka wai wani abun da alheri ko ba alheri, shi wa ya gaya masa akwai alheri ko ba alheri? Kuma waye ce in an yi istihara ana ganin abin da aka nema alheri ne ko ba alheri ba? Kuma wa ya gaya maka shi malamin shi kaɗai yake gani, kai ba za ka gani ba in ana gani? Babu wannan zancen. Malaman bid'a ne kawai suna so su ci kuɗin mabiya da zalunci, sai su rinka kambama abubuwan da kowa ma zai iya zuwa ya yi, sai a mai da shi kai ba za ka iya yi ba don a ci kuɗinka. Istikhara addu'a ce sahihiya daga Bukhari da Muslim da Annabi ya ruwaito ta daga Jabir bin Abdullahi, idan ban manta ba, al-Ansari, cewa duk wanda ya himmatu zai yi wani abu a cikin ku, to ya yi raka'a biyu ya kuma yi wannan addu'a, ya roƙi Allah ya bawa Allah zaɓi, ya bawa Allah zaɓi shine istikhara. Ba wai a gano maka wani abu alheri ne ko sharri ba. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan ita ce addu'ar istikhara, bawa Allah zabi. A ciki akwai inda ake ambatan buƙatar taka, hadal amr, wannan lamari kaza, aure ne kake nema, makaranta ne kake nema, wata sana'a zaka fara yi, tafiya zaka yi wani wuri, mu'amala ce zaka fara da wane, duk abin da baka da garanti a kansa kake neman Allah ya maka zaɓi, sai kai raka'a biyu, ba na farilla ba, a duk lokacin da ake nafila. Bayan ka gama ka daga hannu kai wannan addu'a, ko a cikin tahiyya in ka gama tahiyya kai wannan addu'a. Wannan shine istikhara. Ba za ka je ka haddace ba, ka ce ka haddace. In baka iya ba ka yi da Hausa. Zaɓi ne ake ba Allah. Ya Allah, in ka san wannan al'amari alheri ne a gare ni, a addini na, a rayuwata, a duniyata da lahira na, ka kaddara mun shi, ka sa alheri ne. In kuma alheri bane, Allah ka canja mu, duk inda alheri yake ka bani shi. Kai aka ce ka yi ka gaya wa Allah. Wai sai malaman bid'a wai su ce wai ku zo a yi muku istihara. To ni me amfani na ni? Ha, ka koya wa mutane sunna ka ce su yi, ba za ka koya musu ba, sai ka rinka karɓan kuɗin su ka ce wai za a musu istihara, za a musu duba. Wai shi fa zai je, su fa ba wannan ta annabin fa suke yi ba, surkullen su suke da binne binnen su. Kawai sai ka je sai ya ce je ka, bayan kwana 2 za a gaya maka tafiyar da za ka yi, kar ka tafi, ka shirya wannan watan za ka yi. Bara kirki ne shi. Kuma kai ka yadda sai mutum ya je ce a canja mai bukin ɗinsa, malamin sa ya ce masa ba alheri tafiyar da zai ranar, wa ya gaya masa? Wai ni mutane har yanzu ba za ku waye ku gane sunnan nan ba, har yanzu ba ku fahimci sunna ba, ba ku gane da'awar sunna ba har yanzu. Da hankalinka da wayanka kawai wani ya sa maka kanka a cikin tukunya. Haba ustaz, shi Wannan shi malamin shi waye bambanta shi da meye, a ina ya dubo ya gano wannan tafiya akwai alheri ko ba alheri? Nar unguwar ku ka je ka ba shi maka alheri da ka je ka yi wannan mutumin. Da yawa ma ba yi suke ba, baccin su kawai suke su shakata. Ya je saboda ya rena ma hankali ya ce ma wai tafiyar kawai akwai sa'a, ko ya ce ma ba sa'a. Ha, idan yana ba da sa'ar shi ya aka yi ya zauna a yanda yake. Kana gani ka je da Lexus, babbar mota, jeep lafiyayya mai kamshi mai kyau mai sanyi, ka sauka ka shiga gidan kara ka tsuguna da shaddaka mai tsada, kuma saboda tsabar toshewar basira wai ka je kana neman sa'a a wajen wannan. Ai ina jin ba diga irin ka wallahi. Kuma idan ya gama fa sai ya bashi fa sadaka kuma ya karɓa. Ha, in yana ba da sa'ar yayi wa kansa mana, in kura tana maganin zawayi ta yi wa kanta mana. Duk abin da kuke samu albarkacin mu kuke samu, mu muke duba muku muke ba ku, ƙarya kake wallahi. Wallahi baka isa ba. Kai din wa? Kai ba mala'ika ba, kai ba wani manzo ba, kai ba wani abin nan ba. Haka kawai mutane malam su ɗauki wutar rububiya su ɗora wa kansu. To ku gane wani guda, duk mutumin da bai yi tauhidi ba ya riƙe Allah ba, to sai kuma an bautar da shi yana ban dan adam. Ko kai sunna sak ka riƙe tauhidi dodar ka bi hanya. Duk wanda ya zo Allah ya ce annabi ya ce ya dora ka akan hanya, in ba haka ba ka rabu da shi. In ko baka bi hanyar nan ba, wallahi sai ka faɗa hannun yan bid'a sun ta jan ka. Je kai taiwa boka hidimar da baka yi wa tsohuwarka ba. Wallahi tallahi. Ah malam, akwai wanda bokansa ba baya fashin haji da umara, amma wallahi ubansa ya shekara 18 bai kai shi ba, amma sun yi alkawari duk hajji da umara sai ya kai bokansa. Malam duk ba gashi nan muna gani a airport ba, za ga boka wallahi sai tafi da mutum 30 a bayansa, boka ne wallahi. Malam in an gaya muku abin da masu kuɗi marasa aƙida suke yi, wallahi za ku sha mamaki. Yanda ka san toshewar ƙwaƙwalwa da basira. Ga uwarsa tana wahala, ga dangin uwarsa suna wahala, ga ƴan uwan suna wahala, ga masallacin unguwarsu ana buƙatar taimako, amma malamin sa boka sai ce sai an biya wa mutum 50 sai mun je umra mun gaya wa Allah. Eh to akram kallah, ai ba da mu sai dai a ba da ba sunan sa ba da mutum 50. A yanzu da kake gani kai ne kake wahala kuɗi banza talaka. 50. Tun muna jami'ar Madina muna karatu, wallahi mun sha ganin irin bokayen nan. Sai mutum ya taho, wallahi wani ma gidadawa yan ƙauye yake ɗebowa, ya karɓe yan dalolin da ake ba su, ya ce duk ku zo mu tafi gaba ɗaya, ya sa su zagaya. Ƙarara za ka ji suna ɗawafi suna kiran sunan wanda ya turo su. Wannan tun muna jami'a ba mu dawo ba, ballantana yanzu kan damun karta san kar mun san su sun san mu. Mai kuɗi kayi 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 da shi ya zo ya aikin Allah ba zai zo yi ba. Ka ce zo taimaki musulunci gina mutane masallaci, ba za su yi ba. Ga islamiyya ana gina su zo su gina, ba za su yi ba. Amma wallahi boka ɗaya na rantsi da Allah sai musu bil ɗin miliyan 100 boka wallahi sai su bashi. Kuma in wani ya isa ya zo ya karyata, suna nan kuma barkace sunan su ne kawai ba za mu kira ba. Duk inda hidimar addini take ba sa sa kwabansu a ciki, amma hidimar bokaye a'a. Wata baiwa Allah ta dan fahimci sunna, ta ga mijinta yana ta bankar da kuɗi irin wannan, sai ta ce masa, ina ga su wani malamai ne kake ta ba da kuɗi ana kai su umra kana miliyan kaza malam wani. Ta ce ni kuma na ga duk malaman nan namu ga su duk a Sunna TV, ga malam wani ga wani, ni ban taba jin an kira sunan su. Gidan nan ba wani sai waɗannan malamai ne wannan sun san ma addu'a. Ai wanda suke addu'an ai ba a san su ba, ai waɗannan su masu addu'ar daban ne, waɗannan ki rabu da su ba yan zamani ne ko waɗannan ba abin nan ba wani addu'ar da suka sani. Abin da aka gaya musu kenan. Kai da zaka ce su tsaya su bi Allah tsakani da Allah, ka tashi alaji kai nafila, azumin nafila, kai karatun Qur'ani, ka je umra da kanka, kai addu'a, ka gaya Allah, shi bai da shi dai sai dai kwanta a gida a gadon bayan matarsa ya je a zagaya masa a masa addu'a. In dai bokaye ne suna cin kuɗin su, shi yasa ba wani malami mai kuɗi a ƙasar nan irin boka. A'a, suna da kuɗi. Saboda ai shi mai kuɗin ƙasar nan wala in dai ba za ka masa ƙarya ba, ba ka ci kuɗinsa ba. Wanda za su zauna su kibar da su, su musu ga Alhaji ai za a yi kaza, ai baka ai ko magana ba ma, ai Qur'ani sau 7,000 ma wannan satin ma za a cika na 8,000. A malam haka ake ta ƙoƙari, a haba Alhaji, ai abin da an saba da kai, yaushe za mu zauna ba ma addu'a.
Ai duk buɗin da kaga kana samun alaji, ai dubu muke yi. Ya ce ai muna da mabiya da ana sa suna aiki alaji. A to malam, ai sai a turo akan sai a tu wallahi malam, mutum ɗaya sai a tura mai tirela shinkafa 20. Na rantse da Allah, bai da masallacin da yake koyar da mutum 10. Wallahi sai a tura mai kuɗin da hankalinka bai zai ɗauka ba. Amma duk taimakon da ake a ƙasar nan, ana neman a taimaka a taimaka, ba za su bayar ba sai ta wannan hanyar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba mai kuɗin da ya waye irin wanda ya fahimci sunna. Ka saka kuɗinka a hanyar Allah. Galiban malaman sunna abin da suke cewa, ga masallaci je ka gina, ga makaranta je ka gina, ga wani ɗalibi biya masa kuɗin makaranta, ga marayu taimaka musu. Galiban iya sani na duk malaman sunna a ƙasa na, a iya wanda na sani fa ni, wallahi in wani ya ba su kuɗi ya ce su wani abu, sai sun ɗauki hoto ma don su tura masa ya gani cewa an yi abu, hankalinsa ya kwanta. Amma malam bid'a da zaka je ka bashi miliyan kaza ya kwanta ya baccinsa, mai kwan ya yanka raƙuma ko shanu a ci a more, sai je yanka jakuna. Matsiyaci, jaki ba zai je yanka wallahi, saboda bokansa ya ce jaki za ka yanka, aljani ya ce jaki za a yanka. Sai dai i yanka jakuna, ya ɗebe jinin jakin ya tsafe da shi, ya binne naman jakin, saboda mugu ne shi. Wai ni kuna zare mu ido, wai ba ku san wai abin yana faruwa ba ne? Da haka duk wanda yake zai istikhara, yake da buƙatar sa, ya yi alwalarsa da kansa, ya je haddace wannan addu'a ko ya riƙe ya karanta, ya gaya wa Allah, ya jira zaɓin Allah. Ya za ka kai wa ƙazami ka ce maka addu'a, maciyin kuɗin tsafi, mai ɓarna, mai fasadi? Bokayen nan wasu mazinata ne wallahi. Ko satin nan da suka gabata akwai kes ɗin da aka kamo. Mace ce baiwar Allah da cijiya ta kai yarta budurwa, tana da wata larura, an yi magani, an yi magani, sai aka kai wanda wannan yaron da aka je aka yi abin fa yake gaya mini. Wat ka san dattawan mu iyaye, in dai ba ku dora su akan sunna ba, za su yi ta kuskure wallahi. Ni baba, ni ka kai ni, akwai wani malami yana ba da magani ana samun nasara kaza kaza, ya ɗauke da ya kai ta. Yarinya ce budurwa. Da aka je bokan, ka san me ya ce? Yace zai duba ta, amma dole sai daga shi sai ita, a gaban uwarta, a gaban ɗan uwanta, daga shi sai ita. Suka ce ba komai, ku shiga. Ya shiga da yarinya, kudu sai kwabe ta. To ita yarinya she is desperate, tana cikin wani yanayi, an ce za a mata magani. Ya kwabe ta, shi ma ya kwabe rigar shi. Allah ya baro kansa me ya mata. Ka san yadda abin ya bayyana? Da suka je ranar farko suka dawo, sai ce a sake dawowa. Da aka sake dawowa, sai ce yanzu ma zai shiga da ita. Sai yaron sai ce shi fa wani irin magani wannan? Sai ce sai ya shiga da ita daga shi sai ita. Suna cikin wata ce ka rabu da shi, na ruwanka, mu dai ba sauƙi muka zo nema ba. Yaron ne ya ce wallahi malam, suna cikin tsakiyar sun shiga kawai sai na je na ɗage ƙofar na tura. Ya ce wallahi sai na tarar da shi a kwaɓe, ita ma a kwaɓe. Galiban bokayen nan da kuke kai 'ya'yanku wurinsu mazinata ne, 'yan iskan mutane ne, ba mutanen kirki ba ne wallahi. Amma abun ciwon da yake damuna, al'umma ta har yanzu ba su gane ba. Su zina da matanku, su zina da 'ya'yanku, su yaudari masu kuɗinku, kuma ku ce su ne suke ba da sa'a, suke ba da magani. Bid'a ai ba ta yi ba, bid'a ba ta yi ba. Yaushe zan zo in yadda in ce wai wani wai dole wai abin da zan samu a wajen Allah wai sai wani ne zai bani? Akan me? Na yadda kai mun wa'azi ka dora ni akan hanyar Allah, na yadda ka fi ni tsoron Allah ka taya ni addu'a, amma magana ka ce baran samu ba sai ta hanyar ka, ƙarya kake. Intabihu fa'tabiru ya ulil absar. To istikhara annabi duk sahabbai ya koyawa.
Suka ce kana yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an.